علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin 26 ga watan Ramadan, hijira 1436, wanda ya daidai da 13 ga watan bakwai miladiya 2015. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Kahf. Insha Allahu ta'ala za mu tashi kan aya ta 18. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki, jiya mun karanta abin da ya ba mu labari na waɗannan mutane sun shiga kogo kuma sun kwanta, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu bacci suna cikin wannan kogo. Mun ji yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta rana tana kewaye kogon idan ta fito da yayin da za ta faɗi. Duk wannan dan Allah ya ba su kariya. Shine Allah ya ce wa tahsabuhum ayqazan, za ka yi zaton su, za ka ɗauke su idan su biyu, wa hum ruqud, alhali suna kwakwance. Wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimal, Allah ya ce muna juya su dama da hagu. Wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasid, karansu kuma ya shimfiɗa zira'in shi bil wasid a bakin ƙofar kogon. Law ittalata alaihim, da zaka tsinkaye su, da zaka bullo inda suke ka hange su, lawallaita minhum firaran, da ka juya baya ka gudu, wala mul'ita minhum ru'ba, da ka cika da tsoron su. Ubangiji Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya da muka karanta yana sibata mana yadda waɗannan mutane suke a cikin wannan kogo. Idan mutum ya zo sai ya ɗauka cewa idan su biyu, saboda yanayin yadda suke ba za ka gane bacci suke ba. Wasu malaman tafsiri suka ce abin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan saboda idanuwansu a buɗe suke, da haka wanda ya zo zai ɗauka cewa ba bacci suke ba, don abin da aka sani ga mai bacci shine idan sai zama a rufe. Su idanuwansu a buɗe suke, suka ce kamar karkeci ne idan yana bacci yana buɗe ido ɗaya ya rufe ido ɗaya, ya buɗe wannan ya rufe wannan. Ya namu bi ihda muqlataihi wa yattaqi bi ukhra razaya fa huwa yaqzanu na'imu. Wai yana cewa yana bacci da ɗaya daga cikin idanunsa, bi ihda muqlataihi, ɗaya daga cikin idan shi, wa yattaqi bi ukhra, ɗaya kuma yana lura da ita, yana gadi da ita, yana gadin arrazaya, musibu, abubuwan da za su zo, fa huwa yaqzanu na'imu, bacci yake kuma ido biyu ne. To haka wasu malamai suka ambata cewa waɗannan mutane Ashabul Kahf a cikin kogo ɗin za ga kamar idanuwansu a buɗe suke. Wasu malamai da suka ambata haka ma suka ce hikimar haka Shine buɗewar idan za ta taimaka ba zai lalace ba, tunda iska tana kaɗawa tana kai komo. Wallahu a'lam. Ko da ma ya suke dai, Allah ya ce wa tahsabuhum ayqazan, zaka ɗauka cewa idan su biyu, wa hum ruqud, alhali suna kwance. Ar-ruqud jam'u raqid wa huwa an-na'im, shine mai bacci, ma'ana suna kwance suna bacci ne. Sai Allah ya ce wa nuqallibuhum, muna juya su zata yamini wa zata shimal, dama da hagu. Ma'ana kaga mai bacci yana bacci a bisa yanayi mai kyau shine ka same shi ko kwance ɓangaren dama ko kwance ɓangaren hagu. Mutum ba zai kwanta da gingina ba sai inda larura, ba zai rubuta ciki ba sai inda dalili. Amma in kalau yake shine ko ɓangaren dama ko hagu. To su ma Allah yana juya su dama da hagu. Anan Allah ya danganta aikin zuwa gare shi, wa nuqallibuhum zata yamin, wanda ya nuna mai bacci ba a dangana mai aiki. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala yana cewa da wannan ne za mu gane mai bacci in yayi abu ba za a ɗau abin ya zama dalili ba. Inda mutum a cikin bacci zai ce wance, ya kira matan shi ce na sake ki, in ya barka ya gabata nan, ya bi sawu ta ce ai saki na kai. To ana ai tunda bacci yake ba za a yi hukunci da wannan ba, tunda mai bacci bai san me yake yi ba. Ba a hukunci da abin da yake yi sai in ya farka an faɗa masa ya tabbatar da abin ya ce to hakan ne. To Allah ya ce nan yana juya zata yamini wa zata shimal. Wasu malamai na cewa ko sun yi ƙoƙarin su faɗi adadin juya sun da ake yi. Wasu ce akwai malaman da suke cewa a shekara sau biyu, wasu ce a'a sau adadi kaza, kowa da abin da yake faɗa. Misali a nan Ibn Kasir ya ce ƙala ba'adu salaf, wani daga cikin magabata ya ce yuqallabuna fil ami marrataini, a shekara sau biyu. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce law lam yuqlabu la akalathum al ard, law lam yuqallabu, da ba a juya su ba da ƙasa ta ci su. Ma'ana juya sun da ake ba su kariya, ƙasa ba za ta ci jikinsu ba. Da haka dai akwai saɓani cewa sau nawa ake jujjuya su, wanda kuma Allah bai faɗa ba a nan. Kurin dai Allah ya gaya mana wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimal. Wa kalbuhum, karansu, basitun zira'aihi bil wasid, ya shimfiɗa zira'in shi. Zira'i shine daga 'yan yatsu zuwa gwiwar hannu. To ya shimfiɗa zira'in shi bil wasid. Al wasid an yi ta saɓani wajen fassara shi. Wasu ce farfajiyar gida shine al wasid, wasu ce a abin da ake nufi da al wasid shine albab, ƙofa. Wasu ce al wasid shine bakin ƙofa din, wasu ce bigire fili shi ake kira al wasid. Amma dai abin da ya fitowa zahiri al wasid shine bakin ƙofa. Me ake nufi da bakin ƙofa? Ma'ana shi karan su suna cikin kogon, shi kuma yadda ka shigo kogon shi zaka fara tarawa a gurin. Ma'ana kai ka ce yana gadin su. Da haka yana kwance a wannan guri bil wasid, a wannan bakin farfajiyar. Da wani zai fara shigowa shi zai fara ganin karen a kwance ya shimfiɗa zira'in shi guda biyu, yana kwance a wannan bakin ƙofa ɗin, shi ma yana bacci. Wannan kare an yi saɓani ya ake suka haɗu da shi. Wasu ce sun fito ne bayan sun shirya guduwa suka game da wani makiyayi yana tare da karen shi. Dama adatan za ku tarar mai kiwo yana da kare. Suka ce daga nan ya bi su kuma karen ya bi su. Har Imamul Qurtubi rahimahullahu ta'ala ƙarƙashin wannan yayi bayanin hukuncin mutum ya riƙi kare, ya kawo hadisin da yake nuna halaccin a addinin musulunci mutum ya ajiye kare dan gadi ko kiwon dabbobi ko gona ko shuka. Duk da ya ka tafsiri na wasu malamai suna cewa ya zama gadin iri kaza yake yi, amma dai almuhim hadisi ya nuna halaccin haka. Wanda duk zai ajiye kare ba don waɗannan manufofi ba to yayi laifi, ba daidai ba ne. Za ka ajiye shi don gadi ko kuma a'a kiwo. Za mu gama makiyaya suna tare da kare, yana taimaka musu wajen kiwo ɗin, ko masu gona su ajiye kare don ya hana shigowar wasu dabbobi kan su yi musu ɓanna. Da haka ya ambata ya ce to shi wannan kare na wani makiyayi ne da ya biyo su. Wasu suka ce a'a sun zo suna tafiya ne karen ya biyo su, suka kore shi ya dawo, suka ƙara kore shi ya dawo, da suka ƙara kore suka takura mai sai ya ɗaga, ma'ana ya ɗage ƙafafuwansa na gaba kamar ya ɗaga hannu sama, yana cewa Allah ka sani ni ma ina da buƙata kaza da kaza, ya waɗannan za su hana ni in bi su? Sai suka ƙyale shi. To duk dai wannan maganganu ne ake kawo, amma ba nasi sahihi sarihi da ya nuna cewa wannan karen ga yadda aka yi suka same shi. Sai dai zahirin nafsi yana nuna karen nasu ne, tunda Allah ya ce wa kalbuhum, Karansu. Kaga ya nuna karen nasu ne. Basitun zira'aihi bil Wasit. Anan wasu malamai suna fassara kalb da cewa ba kare ba ne na hakika, ma'ana mutum ne aka kira shi da kalb. To me wajen a kira mutum da kalb? Suka ce eh, akwai kira'a wa kalibuhum ko wa kali'uhum, mai gadin su, domin alkala'a shine gadi. Wa kali'uhum, mai gadin su, basitun zira'ihi bil Wasit. Amma malamai suka ce to ai faɗin Allah basitun zira'aihi, ya shimfiɗa zira'in shi guda biyu, yana kore zan mutum. Da haka abin da yake rajihi kare ne. Kuma za mu ga a nan kare ya samu daraja da ɗaukaka ta hanyar ha ambace shi tare da waɗannan mutane saboda zaman da ya tare da su, kamar yadda Ibn Kasir ya ishara zuwa ga wannan, Imam al-Qurtubi ya ishara zuwa ga wannan, cewa wanda yake gwada mana zama da mutanen ƙwarai alheri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisi ingantacce wanda Imam al-Bukhari ya rawaito ya ce misalin mutumin ƙwarai, zama da mutumin ƙwarai kamar zama da mai sai da turare ne. In ma baka siya ba za ka sha kanshi, in bai baka kyauta ba, ba yadda za ka zauna da mai sai da turare kai korafi. Yace zama da mutumin banza kamar zama da mai kira ne, ko dai ya buɗe ka da wannan warin kirar tashi ko kuma ma ya kona ma riga. To haka zama da mutumin da yake ba na ƙwarai ba. Da haka ana son mutum ya dinga zama da mutanen ƙwarai don ya samu albarka, don ya samu alheri da ke tare da su. Imamu Shafi'i yana cewa uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man kanat tijaratuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bida'a. Yace ina son mutanen ƙwarai, wa lastu minhum, duk da ni dai bana cikin su. Uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a, tayi in samu agaji, in samu alfarma, in samu taimako zamana da su. Wa akrahu man kanat tijaratuhu al-ma'asi, ina kin wanda ya zama aikin shi shine saban Allah, walau kunna sawa'an fil bida'a, ko da daidai muke wajen aikin, ni ma ina yi yana yi, amma dai bana son shi. Sai Imamu Ahmad ya ce tuhibbu salihina wa anta minhum wa minkum qad tanawalna shafa'a. Yace kana son mutanen ƙwarai kuma kai ma kana cikin su, da ku kuma da ku ne kuma muka samu ma'ana alfarma da albarka. Da haka nan yana nuna mana mahimmancin zama da mutumin ƙwarai, ta yadda ga karen yanzu Allah ya ambace saboda ya zama tare da su. Sannan yana nuna mana har wa yau ma mutum ya zama tare da mutanen ƙwarai, kamar yadda hadisi ingantacce zo da haka, hadisin Anas dan Malik ya ce wani mutumin ƙauye ya zo, ya ce sau da dama muna son mutumin ƙauye ya zo don zai yi tambayar da mu ba za mu iya yi ba. Yana zuwa ya ce ya Rasulallah, ar-rajulu yuhibbu al-qauma wa lamma yalhaq bihim. Mutum ne yana son mutane amma bai kai matsayin da zai haɗa su ba, sun tsere masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya tambaya ya ce mata sa'a, yaushe alkiyama za ta tashi? Manzo Allah ce me ka tanadan mata? Yace ni dai ban wani tanadi ba, sai dai ina son Allah da manzansa. Manzo Allah ya ce to almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da waɗanda yake so. Anas dan Malik ya ce babu daɗin da muka ji irin wannan amsa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace ina son Abubakar da Umar. Ce gashi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana son Abubakar da Umar. Mai ruwa ya ce mu ma muna son Abubakar da Umar, mu ma sai mu faɗa muna son Abubakar da Umar, muna son Allah ya tashe mu tare da waɗannan mutane na ƙwarai. Da haka a nan yana nuna mana mahimmancin zama da mutanen ƙwarai. Allah ya ce wa kalbuhum basitun zira'aihi bil Wasit law ittalata alaihim, da zaka ke ma'ana hango su, ka bullo inda suke, ka tsinkayo inda suke, lawallaita minhum firaran, da ka juya a guje, wala mul'ita minhum ru'ba, da ka cika da tsoro. Wannan wani security ne Allah ya ba su, ta yadda sai Allah ya sanya gurin ya zama guri mai ban tsoro, ba ma wanda zai raƙu gurin, dan duk wanda ya zo gurin tsoro zai ji sai ya juya, saboda wata kariya da Allah ya sanya wa gurin, sai zan ba wani wanda zai taɓa su har lokacin da Allah yake so. In Allah ya so kare abu sai ya kare shi hanyoyin da baka zato da hanyoyin da ke zato. Nan Allah ya ba su kariya ta yadda waɗanda suke rayuwa cikin garin ko gefen garin, al'ummar da suke rayuwa tsawon wannan shekaru 300 da suka ɗauka suna bacci da wani abu, ba wanda yake zuwa gurin, don kowa tsoron gurin yake. Da ma zai zo gurin tsoro zai cika da shi a gurin sai ya juya. To wannan Allah ya yi wannan ne saboda ya kare su, saboda ya ba su kariya, ba wanda zai san suna nan. Da haka haka suka ci gaba da kwanciya wannan guri har tsawon lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara suka tashi. Allah ce wa kazalika ba'asnahum.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم: كم لبثتم؟ قالوا: لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا: ربكم أعلم بما لبثتم، فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Na'am, yanzu suna cikin kogo. Allah ya gaya mana yadda suke, ta yadda da wani zai gansu zai ɗauka cewa idan su biyu, alhali suna kwance suna bacci. Ga kare a tare da su a bakin kogo ya shimfiɗa zira'in shi, shi ma yana kwance yana bacci. Kuma Allah ya kare wannan gurin ta yadda ba wanda zai doshi gurin bare ma ya je ya bincika ko ya tashe su ko ya gansu. Sun zauna wannan tsawon wannan lokaci har lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara sai ya tashe su. Allah ya ce wa kazalika, hakanan ba'asnahum, muka tashe su, liyatasaalu bainahum, dan su tambayi junansu. Qala qa'ilun minhum, wani mai faɗa daga cikin su yace kam labistum, wai zuwa wani lokaci muka zauna nan? Qalu, suka ce labisna yawman aw ba'da yau, mun zauna ko dai yini ɗaya ko kuma sashen yini, ila daga safiya zuwa yamma. Qalu, sai suka ce rabbukum a'lamu bima labistum, ubangijinku shine ya san haƙiƙanin abin da kuka zauna a nan. Fa ba'asu ahadakum bi warqikum hadhihi ila al-madina, ku aika ɗaya daga cikin ku bi warqikum, da wannan azurfar taku, hadhihi, wannan azurfar, ila al-madina, yaje zuwa wannan garin da muka sani, yaje cikin gari. Falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya duba wani abinci ne yafi kyau. Falyatikum bi rizqin minhu, ya zo muku da wani abu daga cikin shi. Wal yatalattaf, ya tafi a hankali, ya yi sadaf sadaf, ya bi a hankali. Wala yush'iranna bikum ahada, kada ya bari wani ya san da ku. Innahum, haqiqa su, in yazharu alaikum, idan suka gane ku, suka gane inda kuke, yarjumukum, za su jefe ku, aw yu'idukum fi millatihim, ko su dawo da ku cikin addinin su. Walan tuflihu idan abada, in ku haka ya faru har abada ba ku ba rabo. Wannan ayoyi suna gwada mana yanzu sun tashi daga bacci. Allah ya ce wa kazalika, haka nan, ai kamar yadda muka kwantar da su haka nan kuma muka tashe su. Shine ma'anar wa kazalika ba'asnahum, ai kamar yadda muka kwantar da su haka nan muka tashe su, jikin su kalau, fatin su kalau, ba abin da ya canza a tare da su. Mun tashe su kamar yadda suka kwanta. Liyatasaalu bainahum, dan ƙarshen lamarin su ta tambayar juna. Wannan lamun din, kamar yadda Sheikh Usaimin yake faɗa, lamun ce ba lamun ta'lil bace, ba wai an tashe su bane dan su yi tambayoyin. A'a, liyatasaalu lamul aqiba ce, ƙarshen lamarin da za su tambaye junansu. Allah ya ce haka muka tashe su suna kalau, liyatasaalu bainahum, dan ƙarshen lamarin dai za su dinga tambayar juna. Sai suke tambayar juna kam labistum, ma'ana yaushe kuka zauna a nan, kwana nawa muka yi, yaushe muka yi wannan? Saboda su gani suke kamar da safe suka shiga suka tashi da yamma. Qalu labisna yawman aw ba'da yau, suka ce ko dai yini ɗaya ko rabin yini. Ma'ana kamar sun shiga kogon da farkon wayewar gari da safe, sun barka da yamma. Dan haka sai suke tunanin kai wannan ba kogon ɗazu muka shige shi, yanzu muka tashi kurum. Wannan yake gwada maka cewa tsawon waɗannan shekaru da suka kwashe suna bacci ba abin da ya canza. Har gurin ma Allah bai bari ya canza ba. Inda da sun tashi suka je an gine gurin, an yi gine a kansu misali, ko kuma suka ji hayaniya, ko suka kalli Kogon suka ga wani shuka ko wani abu, a'a, da suka tashi suka ga guri ne da yadda suka saba gani. Da haka ma suke ganin ai da suka shigo ba abin da ya canza a gurin. Da haka suka ce kai, muna jin yini ɗaya ne ba, kai wani sashen yini ne. Qalu, kuma sai suka yi wa junansu istidraki da kansu, sai suka da suka ce kai, rabbukum a'lam bima labistum, ubangijinku shi yafi sanin adadin abin da kuka zauna. Ma'ana yanzu haƙiƙa Allah ne yafi sanin adadin abin da muka zauna a nan. Me yakon mu zauna muna musun kwana nawa muka yi, yaushe muka shigo, me abin da yafi mana muhimmanci mana? Fa ba'asu ahadakum bi warqikum hadhihi ila al-madina. Sai suka ce mu aika ɗaya mana da wannan azurfar taku zuwa cikin binni. A nan ya nuna kenan suna jin yunwa. Ma'ana yanzu barka da suke sun barka suna jin yunwa. To yanzu kan tsaya suna musu, a samu wani a aika shi bi warqikum hadhihi, da wannan kuɗin naku. Wannan yana akwai kuɗi tare da su. Lokacin da suka kwanta akwai kuɗin da ake amfani da shi a lokacin tare da su. Ilal Madina, alif da lam yana nufin Madina da suka sani. Kamar ka ce ma'aika cikin gari mana ya je siyo mana abinci, ma'ana garin da suka riga suka sani ne. Wannan a nan malamai suke cewa ya nuna halaccin wikala. Wikala shine wakilci. Ma'ana ya halatta in baka kuɗi in ce je ka kasuwa ka siyo min kaza, wannan halal ne. Duk da ina zaune, dan wasu malamai sun ce sai in kana halin tafiya. To amma magana rajiha mafi inganci, ko da kana cikin gida a zaune kalau kake ba tafiya kai ba, ya halatta ka ba mutum, ka wakilta mutum kan dukiyar ka je maka wani abu. Manzo Allah ya ba Urwa Albariki, ya ba shi kuɗi ce je siyo mai dabban layya ko ya je siyo mai dabba. Ya ba shi dinari ko dirhami, da ya je shi kuma sai sa'a ya siyo guda ɗaya ko ya siyo guda biyu da kuɗin, ya zo sai da ɗaya ka manzon Allah kuɗin da kuma dabbar. Ya aka yi? Manzon ya ce ai kaji kaji ya Rasulallah. Manzon Allah ya mai addu'a. Wannan addu'a ta albarka da manzon Allah ya mai, sai da ya zama ya ce ko ƙasa na ɗiba sai na samu riba. Da abin da ya kai kasuwa sai ya samu riba. Wani yana mana halaccin wikala, halaccin ma'ana sanya wani ya wakilce ka. Har wasu malamai suka ce a nan ma akwai halaccin sharika, ku yi tarayya cikin wani abu. Dan wasu suna cewa ai ta yi nan kowa ya zaro nashi ne kuɗin, wancan ya ɗauko nashi, wancan ya ɗauko nashi, wancan ya ɗauko nashi, kaga tarayya ne a je a siya wani abu guda. To ba laifi kenan a haɗa kuɗi a siya wani abu na mutane ɗaya. Sannan kuma ba laifi a haɗu akan kwano ɗaya a ci abinci, tun da gashi nan sun haɗa za a siyo don su su ci. Duk ƙarƙashin wannan malamai sun ƙoƙarin fitar da waɗannan abubuwa ɗin. Sai suka ce falyanzur, idan ya je ya duba, ayyuha azka ta'aman, idan ya je ya duba ya ga wani abinci ne azka. Azka a nan wasu suka ce wanda ya fi yawa, wasu suka ce azka a nan abin da ake nufi abincin da ya fi daɗi, abincin da ya fi daɗi. Wasu suka ce azka a nan suna nufin abincin da yake na halal. Ibn Kasir ya ce abin da dai suke nufi shine abincin halattaccen abinci kuma mai daɗi. Sai suka ce wannan ya nuna halaccin mutum ya ci abinci mai daɗi. Halal ne ka ci abinci mai daɗi, baya cikin abin da yake rashin tsoron Allah a ga kana cin nama. Dan kaga malam da cinyar kaza yana ci, kada ka ce a malam bai da imani. Wannan baya kore imani. Manzo Allah yana son nama, a cikin nama ma manzo Allah yana son karfata. Cinyar gaba ta akuya ko ta tinkiya ko ta rago ita ce karfata. To manzo Allah ya fi son naman nan wajejen. Manzo Allah yana son abu alhulu mai zaki, albarid mai sanyi, duk wannan manzo Allah yana amfani da su. Da haka ba wai kanka takura kankan Allah bai takura maka ba. In Allah ya ba kuɗi cika jinka ba wani abu, sai dai kada kai almubazzaranci kullum, kuma ka tuna da waɗanda ba su da shi. Ana son ya zama kuma kana da jin kai da tausayi, amma bai saba addini ba. Kun ga a nan falyanzur ayyuhum azka ta'aman, abinci mai halal na halal mai daɗi. Wasu suka ce sun ce azka ta'aman saboda a garin sun san akwai wanda ba sa bauta Allah, akwai mushrikai, kada ya je ya kawo musu abincin da aka yanka, dabbobin da aka yanka gumaka ko dabbobi ko alhanzir ko na ba, ya duba halattaccen abinci ya kawo musu. Falyatikum bi rizqin min, ya zo muku da arziki daga cikin wannan ma'ana na abincin. Wal yatalattaf, ka duba larabci, ko ba ka jin larabci cikin kalmar nan zaka bayanci akwai sadab sadab. Wal yatalattaf, kalmar zaka bayanci cewa akwai yi a hankali, ma'anarta kenan. Wal yatalattaf da Hausa ma'ana ya tafi a hankali, sadab sadab sadab. Wala yush'iranna bikum ahada, kada ya bari wani ya ji ya gane da ku a gurin.
Mana ya tafi, wannan ya nuna har yanzu suna taka tsantsan, su a iya tunaninsu garin da suka baro ne. Da haka wasu malamai suke cewa ya canza kama, da ya canza kama ya tafi yana bi yana kakkaucewa, sai dai mai abin da ya fara tinkarar shi shine garin ya canza, tunda shi yanzu ya fito ya ga ba yadda ya sani ba. To amma dai haka ya ci gaba da tafiya. Dalilin su na cewa ya tafi a hankali, innahum in yazharu alaikum, idan suka gane ku ba, suka tsinkayo ku, suka gan ku, yarjumukum, za su jefe ku, ko dai jiba da duwatsu ma'ana su kashe ku, ko su jefe ku, zazzage ku, su ce muku mutunci, aw yu'idukum fi millatihim, ko su dawo da ku cikin addinin su, su mai da ku kafirai. Walan tuflihu idan abada, har abada ku kuma za ku rabauta ba in ku dawo cikin wannan addinin, in kun yadda kun dawo. To da haka ta faru, gwaran ba a hankali. To yanzu wannan mutum ya fita yana tafiya, kuma yana tafiya kamar yadda aka yi mai wasiya, yana tafiya sadab sadab a hankali da bi a sannu, amma diya gari ya canza. Wannan da Alkur'ani bai bamu wannan ba, amma kai da yake jin labarin ka san me ya faru. Tunda mutumin da zai zauna 300 da wani abu, kaga dole zai tadda yanayi ya canza. Idan mutanen sun wuce, an yi wasu sun wuce, an yi wasu sun wuce. Wanda ya shekara 100, to aƙalla kaga kenan yanzu sai dai a samu jikan shi. Shi ya shekara 100 ya mutu, kila ya haifi wani ɗan ya shekara 100 ya mutu, an haifi wani yana cikin ɗarin shi, ko shi ma ya mutu ma tun da 100 da wani abu. Kaga tattaɓa kunnen za a samu ko mene abin da ya kama da wannan. Da haka gari ya canza. Ya je kasuwa ya miƙa. Farkon abin da ya bara tada masa hankali, mutanen kasuwa suka ga wani kuɗi da ba su sani ba. Wasu malamai na tafsiri suna cewa suka ce to kai wannan kuɗi ina ka same shi? Wannan ai kuɗi ne irin na da, dukiya ce. Dan kamar yadda Ibn Kasir ya hakaito, wasu suna cewa da ya miƙa wanda zai siye gurin shi da ya duba sai ya miƙa na kusa da shi, kaga wannan, kaga wannan, sai abin ga kewayawa. Sai aka ce to ko dai ɓarawo ne wannan, ya samu wata dukiya ya sata, ko kuma ya aka yi dai wannan abin ya aka yi zo. Daga nan dai haya haya sai gurin sarki. To a lokacin kuma mutanen sun musulunta, kamar yadda wasu malaman tafsiri suke faɗa. Duk wannan muna kai tuwa abinda malamai suke faɗa, amma ba ka da tabbacin sun musulunta ko ba su musulunta ba. Haka da aka je ina aka biyo, ce ai shi ɗan gidan wane ne, sai ya ambaci wani mutum can can. To tunda ana da tarihi a rubuci, ɗan uwa ne, kuma dama ana da labarin su ma tafiyar su ba a gansu ba. Da haka daga nan sai a gane a waɗannan fa su ne mutanen nan. Har wasu malamai na cewa a lokacin ma ana ta musu, wasu na cewa ba wata alkiyama za ta tashi, kullum mutuwa ake ba dawowa. Har ma suna kai cewa shi sarkin garin yana ta addu'a Allah ya bayyana mai waɗannan mutane dan zama aya. To duk wannan dai ambato ake yi, ba wani abin da ya inganta akan wannan. Almuhim yanzu ya je sun gane shi, an gane su. Da haka yanzu an riga an gano mutanen nan da da ba a gansu ba, yanzu ga su. Shine Allah ya ce wa kazalika asarna alaihim.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Na'am, Allah ya ce wa kazalika asarna alaihim, hakanan muka bayyana su, muka sanya, muka tsinkayar da mutane su, liya'lamu anna wa'adallahi haqqun, dan su sani cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma alƙiyama ba kokonto a cikinta. Iz yatanaza'una bainahum amrahum, yayin da suke jayayya tsakaninsu na lamarinsu. Faqalu ibnu alaihim bunyana, suka ce ai gini a kansu. Rabbuhum a'lamu bihim, ubangijin su shi yafi sanin su. Qala allazina ghalabu ala amrihim, sai waɗanda suka yi rinjaye kan lamarin su, kan lamarin ashabul kahf wanda suke da ƙarfi da fawa, sai suka ce lanattakhizanna alaihim masjida, wallahi za mu riƙi masallaci a kansu. A nan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari, waɗannan mutane dai sun fito an gane su. Me ya faru bayan wannan?
Wasu na cewa an taho zuwa kogon, da aka zo bakin kogo, shi wannan da aka aika ya ce to ku dakata in shiga in gaya wa ‘yan uwana dan kada ku firgita su. Da haka suna cewa da ya shiga shikenan sai Allah ya batar da su, sai zan ba a ganin su. Wasu suna cewa a bayan ya shiga ma har sarkin ya zo daga baya ya shiga, har sun gana da mutanen, ya ji daɗin ganin su, daga nan kuma sai baccin ya dawo, sai ma'ana Allah ya karɓi rayukansu a nan. Almuhim dai yadda siyaki yake nuna na Alƙur'ani, bayan an riga an gansu daga baya kuma Allah ya karɓi kayansa. To sai Allah yake baɗar daga cikin hikimar sanya su yi bacci har zuwa wannan lokaci da tashin su, daga cikin hikima bayan su kan sun tambaye junansu, su ma abin ya zama aya gare su, to kuma ga ma mutanen da suka tashi a cikin su. Wa kazalika asarna alaihim, Allah ya ce haka nan muka tsinkayar, muka nuna inda suke, muka bayyana su, liya'lamu, dan su sani. Ma'ana liya'lamu ko dan su mutane su sani, ko kuma su kansu su Ashabul Kahfi din su ma za su ƙara ilimi anna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, alƙawarin Allah na kare wanda suka yi imani, alƙawarin Allah na cewa alƙiyama za ta tashi, wa anna sa'ata la raiba fiha, alƙiyama ba makawa a cikin lamarinta, ba kokonto. Shine kamar yadda na ambata, wasu sun ambata cewa a lokacin ana ta jayayya dangane da tashin alƙiyama, wasu suna cewa ba za ta tashi ba, wasu suna cewa za ta tashi. To yanzu dai ga kankat, ga wasu mutane da suka yi bacci tsawon shekaru, kowa ya san labarin su, ana neman su, yau ga su Allah ya bayyana su, kuma gashi sun tashi. Wannan ya nuna kenan idan mutum ya mutu Allah zai tashe shi, wani abu ne mai sauƙi. Shi yasa Allah ce wa anna sa'ata la raiba fiha iz yatanaza'una bainahum amrahum, yayin da suke ta saɓani tsakanin su na lamarin su, ai ana akan lamarin tashin alkiyama, wani yana korewa, wani yana tabbatarwa. Sai Allah ya bayyana Ashabul Kahf dan ya zama hujja gare su. Faqala ibnu alaihim bunyana, suka ce ku gine a kansu, rabbuhum a'lamu bihim, Ubangiji ya fi sani, ya fi kowa sanin su. Ma'ana a nan wasu suka ce ma'ana ubnu alaihim bunyana shine ku je ku toshe ƙofar kogon, ku ribe ta, a daina zuwa inda suke, Ubangiji ya fi kowa sanin su, da haka kada a bar su a buɗe. Qala allazina ghalabu ala amrihim, sai waɗanda suka yi rinjaye kan lamarin waɗannan mutane suka ce lanattakhizanna alaihim masjida, za mu riƙi gurin ya zama gurin bauta, gurin yin sallah, gurin yin ibada. To a nan ne malamai suke saɓani, waɗannan masu cewa za su yi masallaci a gurin, shin musulmi ne ko ba musulmi ba? Wala Allah ne bara tambayar, ya an ce masjidan masallaci kuma a maganar masjidan a nan ana nufin gurin bauta, hatta wanda ba musulmi ba ai suna yin wuraren bauta. To da haka masjid suna nufin guraren da za su dinga bauta a gurin. Wasu malamai suka ce musulmi ne, waɗannan musulmi ne. Wasu suka ce a'a kafirai ne. Waɗanda suka ce musulmai ne suka ce dalilinmu na cewa musulmai ne shine da suka ce lanattakhizanna alaihim masjida, za mu yi masallaci a gurin. Suka ce ai yin masallaci siba ce ta muminai, ba siba ce ta kafirai ba. Wasu suka ce a to ai abin da ya muka ce ba musulmai ba ne, asalan su musulmai ba sa yin masallaci akan kabari, ba sa yi, abu ne da Allah anta. Da haka ya za a kuma kalmar masjid a nan za mu ce gurin bauta, gurin da za su dinga yin sujjada. Tunda hatta Kirista yana cewa na tafi in yi sujjada, yana nufin ya tafi je ya yi bautarsa. To a nan dalilin wannan saɓanin, idan musulmai ne to yana gwada kenan halaccin a gina masallaci akan kabari kenan. Wanda suka ce musulmai ne suka ce eh yana gwada haka. To amma ba a nan mas'alar take ba, ko da mun ɗauka ma musulmai ne, to sai mu da mu kuma mu kalli shari'ar mu, domin akwai tattauna tsakanin malamai kan shar'u man qablana, shari'ar waɗanda suka gabace mu, kamar mutanen Annabi Musa da Annabi Isa, Annabi Shu'aib, Annabi Lut, Annabi Saleh. Shin shari'ar waɗannan mutane shari'ar mu ce ko ba shari'ar ba ce? Akwai tattauna tsakanin malamai akan wannan. Magana bi inganci, waɗanda suka gabace mu abin da Allah ya ce su yi ba shari'ar mu ba ce, ko kuma ma'ana wasu malamai suka ce shari'ar mu ce za mu yi mu ma sai in ya saba da shari'ar mu. Akwai abin da an ce su yi amma mu yanzu an ce kada mu yi. To mu ɗauka wannan ma cewa shar'u man qablana ne, cewa musulmai ne suka zo suka ce za su yi masallaci akan gurin. To sai mu koma mu duba addinin mu mu ga me hukuncin gina masallaci a kabari, ko da mun ɗauka musulmai ne. Idan muka duba sai mu ga meye hukuncin. Idan muka ga a shari'ar mu an hana, to ko da musulmai ne mu a shari'ar mu an hana.
To malamai a ƙarƙashin wannan duk suna bayani abinda suke cewa, kamar yanzu Ibnu Kasir rahimahullahu ta'ala, sai bari karanta mana abin da ya faɗa, sai kuma mu karanta abin da Imam al-Qurtubi ya faɗa. Yace wa zahiru anna allazina qalu zalika hum ashabul kalimati wan nufuz. Ibn Kasir ya ce zahiri waɗanda suka ce ai masallacin nan ba su ne wanda suke da faɗa aji, masu ƙarfin iko. Ma'ana ba wai ana maganar cewa waɗanda suke musulmai ba ko kafirai, a'a, waɗanda suka ce ai waɗannan masu ƙarfi ne kurin, ma'ana masu iko ne, masu iko da garin. Yace shine zahirin aya. Dan ka duba Allah ya yi qala allazina ghalabu, kaga galaba tana da akwai ƙarfi a cikin lamarin. Sannan cewa la nattakhizanna tana nuna ƙarfi, nuna tauke ce, fi'il mudari'i ne ake taukidin shi da nuna taukidin saqila da ke nuna ƙarfafa. La nattakhizanna kamar ka ce wallahi tabbas haƙiƙa sai mun yi. Kaga yana gwada kenan wanda za su yi wannan su ne masu ƙarfi. Talaka ne kila suka ce kada a yi, amma su suka ce sai an yi. Kila malamai ne suka ce kada a yi, amma masu mulki suka ce mu sai mun yi. Shine abin da Ibn Kasir ke faɗa a nan. Ya ce walakin hal hum mahmuduna amla, to za mu yabe su kan wannan aiki ko kuwa? Sai ce fihi nazar, akwai duba. Li'anna annabi sallallahu alaihi wasallama qala, saboda manzon Allah ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ya la'anci Yahuda da Nasara, ittakhadhu qubura anbiya'ihim wa salihihim masajid, sun mai da kabarukan annabawansu da bayan Allah na ƙwarai sun mai da su masallatai. Da haka Allah ya la'ance su. A nan kun ga Ibn Kasir yana cewa ko da ma abin da suka yi daidai ne, to mu ba za mu yi ba, tunda manzon Allah ya ce Allah ya la'anci wanda suka yi haka. To mu koma mu karanta Qurtubi. Na yi sha'awar in karanta mana daga cikin tafsirin Qurtubi, ba wai dan shi kaɗai tattauna mas'alar ba, a'a, sai dan saboda shi na ɗaya malami ne da dukkan mun yarda da shi, da wanda suke ja da wanda ma ba sa ja, da Ahlus sunna da wanda ba su danganta kansu ga sunna ba, cewa sun yarda da Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi. Kuma na biyu malami ne ba maliki kan mazhabar da muke tafiya a kai. Za mu ji akwai Shak Albani, Muhammad Nasiruddin al-Albani, ya yi littafi guda akan wannan mas'ala mai zuna Tahziru Sajid min ittikhazil quburi masajid, tsawatar da mai sallah kan ya riƙi kabaruka zan masallatai. Ya yi littafi ya tattara hadisai da maganganun malamai da duk wata shubuhohi da ake kawo ya tattara ba da amsa. Littafi ne mai kyau mai daɗin karantawa. Banda shi akwai Sheikh Abdulrahman ibn Yahya al-Muallimi, babban malamin hadisi na wannan karni, duk da yaro shekaru da suka wuce. Yana da littafi Al-Bina'u 'ala al-Qubur, gini akan makabarta. Ya ma kawo wannan aya da sauransu, yayi tahlili mai kyau. Shi ma littafi ne mai kyau, mutum ya same shi zai gani. Banda nan kuma malamai suna tattauna mas'alar a duk lokacin da munasaba ta zo. In ka dubi waɗannan hadisai da suke gwada haramcin haka, a ƙarƙashin malamai na yin bayani. Imam al-Qurtubi yake cewa wa tansha'u huna masailu mamnu'a wa ja'iza. Ƙarƙashin wannan aya mas'aloli za su zo, wasu mas'alolin an hana, wasu kuma an halatta. Fattikhazul masajidi ala al-quburi, riƙon masallatai, yin masallatai akan kabarruka, wassalatu fiha, da yin sallah cikin masallatan, wal bina'u alaiha, da gina masallaci akan makabarta, ila ghairi zalika, da wani wannan, mimma tadammanathu sunna, abin da sunna ta kunsa, minan nahyi anhu, na hanin wannan, mamnu'un, ya ce wannan abu ne hananne, la yajuzu, baya halatta. Ma'ana yin riƙon kabarruka zan masallatai, yin sallah a cikin waɗannan masallatan, gini akan kabarruka, ya ce abubuwa ne da sunna ta hana, baya halatta. Sai ya bara kawo hadisai. Ya ka hadisi na farko riwayar Abu Dawud, bai inganta ba. Sai hadisi na biyu, hadisin na Aisha daga Ummu Habiba, a Ummu Habiba da Ummu Salama. Wannan mataye ne guda biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun ambata wa manzon Allah cewa sun ga wani coci a Habasha, tunda sun yi hijira zuwa can, sun ga wani coci a Habasha an yi zane, an yi tasawir. Sai manzon Allah ya ce ai waɗannan da kuka gani, inna ula'ika ko inna ula'iki idza kana fihim ar-rajulu salih, idan aka samu mutumin kware a cikin su, fa mata ya mutu, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina masallaci kan kabarin shi. Wasawwaru fihi tilka suwar, fi wannan hotuna, Ula'ika shirarul khalqi inda Allah ta'ala yawmal qiyama. Waɗannan su ne ashiraran halitta a gurin Allah ranar tashi alƙiyama. Haka manzon Allah ya faɗa. Wannan labazin yana cikin Sahih Muslim. Sai Imam al-Qurtubi ce qala ulama'una, malaman mu suka ce, in je Imam al-Qurtubi, wa hadha yahrumu 'ala al-muslimina an yattakhidhu qubur al-anbiya'i wal ulama'i masajid. Yace ya haramta, in ji malaman mu, ya haramta akan musulmi su riƙi kabarukan annabawa da malamai ya zan musu masallatai gurin sallah. Sai ce wa rawal a'imma, malamai sun rawaito an Abi Marsad al-Ghanawi, daga Abi Marsad al-Ghanawi qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa la tusallu ila al-quburi, kada ku yi sallah kuna kallon kabarruka, wala tajlisu alaiha, kada ku zauna akan kabarruka. Lafzu Muslim ya ce wannan lafazin Muslim, Imam Muslim ne. Sai Imam al-Qurtubi zai fassara ma wannan hadisi, ya ce ai la tattakhizuha qiblatan, kada ku mai da kabari ya zama al-qibla, fatusallu alaiha, ku yi sallah akan kabarin, au ilaiha, ko kuna kallon kabarin, kama fa'ala al-yahudu wan nasara, kamar yadda Yahuda suka yi. Duka biyan an hana. Kai sallah akan kabari an hana, kai sallah kana kallon kabari ya zama al-qibla ka an hana. Fa yu'addi ila ibadati man fiha, sai wannan ya kai ana bauta wanda suke cikin kabarin, kama kana sabab fi ibadati al-asnam, kamar yadda hakan ya zama sababi ne na bauta gumaka. Asali da waɗannan gumaka ai hotunan mutanen ƙwarai ne. Asali da gumaka masu yin su ba bauta musu suke yi ba. In ka duba abin da ya zo kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake faɗa, tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa kan Annabi Nuhu ba a yin shirka, duk mutane ne akan tauhidi. A zamanin daga lokacin da Annabi Nuhu ya zo mutane suka ɓalɓalce, sai Annabi Nuhu, Allah ya aiko Annabi Nuhu. Da Annabi Nuhu ya zo yana wa'azi, kun ga yanzu an samu shirka kenan. To a zamaninsa ne akwai wasu mutanen ƙwarai, akwai Wud, akwai Ya'uqa, akwai Yaghusa, akwai Nasara. Waɗannan mutanen ƙwaran su biyar, sai ya zamana bayan sun bar duniya sai shaidan yayi wahayi zuwa ga mabiyansu cewa me zai hana mai hotunan su, mai batun batumin su don mu dinga tunawa da su. Sai suka yi, ba sa bauta waɗannan abubuwa, suna dai gani suna tunawa. Har zamani ya tafiya, lokaci tafiya, da wasu suka zo waɗancan suka wuce, sai shaidan ya ce waɗannan ba abubuwan ana bauta musu ne, sai aka da ana bauta musu. Kun ji asalin bauta gumaka. Shi ne abin da Imamul Qurtubi yake faɗa ana, ya ce sai wannan ya kai zuwa ga bauta wanda suke cikin kabarin, fa kama kana sababu fi ibadatil asnam, kamar yadda ya zama sababi ne na bauta gumaka. Fa hazzara annabi sallallahu alaihi wasallama an misli zalik, sai manzo Allah ya ja kunne kada mi wannan. Wa sadda zara'i al mu'addiya ila zalik, manzo Allah ya toshe da hanyar da za ta kai zuwa ga haka. Fa qala, sai manzo Allah ce ishtadda ghadabullahi, fushin Allah ya tsananta ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim, mutanen da suka riƙe kabarukan annabawansu, wa salihihim, da salihan bayansu, masajid, wuraren bauta. Haka Imam al-Qurtubi ya ci gaba da ka hadisi akan wannan mas'ala din. Ce to wannan duk mas'ala ce da ke ƙarƙashin wannan kuma an hana. Da haka wannan aya ba za ta zama dalili na mutum ya je ya samu kabari ya gina masallaci a kai ba. Manzon Allah ya hana. Har ma akwai hadisin da yake faɗan manzon Allah ya rage kwana 5 ya bar duniya, yake yana kwance bai da lafiya, yake wannan yake idan ya samu dama sai ya yi abin da aka lulluɓe shi, sai ya ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara, Allah ya la'anci Yahuda da nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun mai da kabrukan annabawan su wuraren bauta, wuraren da suke ibada. Yuhazziru ma sana'u, mai ruwa ce manzo Allah yana jan kunne kada ai abin da suka yi. Da haka addinin musulunci baya halatta. Wala Allah wani ya ce to ya za mu da masallacin Annabi, mun ga yanzu kabarin shi yana cikin masallacin. Sai in ce maka manzon Allah ba a cikin masallaci aka binne shi ba. Manzon Allah an binne shi a ɗakin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ɗakin Nana Aisha baya cikin masallacin manzon Allah, yana wajen masallaci, sai dai jikin masallacin yake, dab da masallacin yake, ta yadda ya kai manzon Allah yana cikin masallacin zai iya zira kanshi ta taje mai kai, saboda kusanci ɗan fare ke da masallacin. Da haka manzo Allah a ɗakin Nana Aisha aka binne shi. Kuma manzo Allah yana da hukunci daban da ni da kai da saura. Duk wanda ya mutu abin da ake so a kai shi makabarta a binne. Amma kuma manzo Allah ya ɗakin Nana Aisha aka binne shi saboda me? Saboda hadisin da ya tabbata annabawa ana karɓar rayukansu gurin da Allah yake so a binne su a gurin. Amma ni yanzu in na mutu ba daidai ba ne a binne na a cikin gidana, sai a kai ni makabarta inda ake binne kowa.
Da haka ana aka binne manzan Allah. Lokacin Sayyidina Umar an faɗaɗa masallacin manzan Allah. Lokacin Sayyidina Usman an faɗaɗa shi. Duk ba su faɗaɗa shi ta wannan nahiya ba, domin sahabbai malamai ne, fakihai ne, suna da ilimin addini. Da haka ba su shigo da masallaci ciki ba. Sai lokacin daular Bani Umayya, ɗaya daga cikin khalibobi da ya zo zai faɗaɗa masallacin, sai ya faɗaɗa masallacin ta wannan nahiyar, sai ya zama ya shigo ciki. Amma abin da ma ya tabbata a tarihi, wasu daga cikin tabi'ai sun yi inkari, suka ce wannan ba daidai ba ne. To amma ka san mai mulki daban, mai ilimi daban. Shi mai ilimi zai faɗa, mai mulki kuma sai ya ga dama ya aikata. Da haka abu ya ci gaba da tafiya a nan. Malamai da suka zo daga baya sai suka ga to abin da za a yi shine a gini, a gine gurin ta yadda zai zama na an daɗa ba da kariya dai tsakanin shi da masallacin Annabi. Da haka sai aka ƙara yin katanga. Yanzu wannan katangar da yake gani ba ita ba ce direct za ka kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki. To Sheikh Albani da ya zo yana rubutun littafin sa, da ya zo kan wannan mas'ala, kan wannan shubha, bayan yayi bayanin cewa manzon Allah ba a masallaci aka binne shi ba, wannan ba zai zama dalili in wani ya mutu a kai shi masallaci ba. Bayan ya gama bayani sai yake cewa a bayan masallacin, bayan kabarin Annabi, in ka je yanzu haka yana nan, in dai ba cikin kwanakin nan aka canza gurin ba, bayan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka yi wani tudu, sai dan daga ya bambanta da masallacin. Sai suka mai da wannan gurin yana da wata balala ta daban. Sai ga mutum ya bar rauda inda manzo Allah ya ce tsakanin mimbari na da gidana dausayi ne daga dausayin aljanna, sai mutum ya fifita zama a can ya zauna a bayan kabarin a wannan tudun. To shine Sheikh Albani ce kamata ya gwamnati ta rushe wannan abin dan bai da asali. Sai suka ce ya ce a rushe kabarin Annabi. Ya ce shi kuma kabarin ma inda zai yiwu gwamnati ta yi katanga ta zagaye shi ya koma asalin yadda yake da a zamanin manzon Allah. Ba wai a cire shi, a cire kabarin da gurin ba, a'a, ai kun ga da katanga ce ta shigo da shi. To sai ai katanga sai ya zama an kewaye, sai ya zama yana daga waje. Sai suka ce ya ce a cire kabarin manzon Allah, yana ka shirka, yana kaka, sai aka shiga zagin shi. Shi yasa duk lokacin da zaka ɗau magana a gurin yan hayaniya, to zaka cutar da wanda ke faɗa a kan shi. In aka ce wane ya ce, je ka leƙa, kamar Ibnu Taymiyya ne, ce ma Ibnu Taymiyya yayi kaza, Ibnu Taymiyya yayi kaza, je ka a gaya ma gurin ka je karanta. Ko da an buɗe an karanto ma a littafin ciwa-ciwa da aka yi, wannan littafin ciwa-ciwa ne, ba za a karanto ma gaba ɗaya ba. Za a zo maganan mutum da farko da ƙarshe, sai a datse farkon, a datse ƙarshen, sai a karanto ma tsakiya, sai a ce haka ya ce, a ce ga juzu'i ga shafi. In ka koma sai ga shi yana magana ne a wani yanayi, nan kuma ba a wannan yanayin aka ta ba. Mun sha buga misali, sai ce yanzu da za mu zo muna magana Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, ana magana falalarsu da darajarsu, Sayyidina Ali bin Abi Talib, sai wani ya zo yana ta zagin Sayyidina Abubakar da Umar, ya ce shi saboda yana son Sayyidina Aliyu ne, sun wa Sayyidina Aliyu kaza, sun wa Sayyidina Aliyu kaza. Sai ka ce kai, in dai zaka zagi Sayyidina Abubakar da Umar, to Aliyu ma ba bakin komai yake a wajenka ba. Kaga ai magana ce tana da siyaki. Kana ce mai in dai zaka zagi Abubakar da Umar, to Aliyu ma ba bakin komai yake a wajenka ba. Shikenan sai wani ya zo ya ce a wani ya zagi Sayyidina Aliyu, sai yanko ci ya ce Aliyu ba a bakin komai yake ba, sai ya cire iyanan sai ya rubuta, sai ya ce buga abin da ya ce ba. Kaga duk wanda ya karanta haka zai ce eh lalle wannan bai kyauta ba, ya zai ce Sayyidina Aliyu ba bakin komai. Idan aka koma cikin littafin sai aga ai magana ce a koro. To irin wannan aka dinga wa Sheikhul Islam, to irin ta ce aka yi Sheikhul Albani akan wannan kadiyar. In ka je karanta sai ka rasa gane me aibin. Sai dai duk lokacin da mutum ke da datti a zuciya, to ba lallai ya fahimci abin da ake faɗa na gaskiya ba. Yanzu ka zo kana bayanin kaza ya halatta, ka ce baya halatta a rantsi da Annabi. Allah manzo Allah ce man kana haliban bal yahlib billahi aw liyasmut. Ba a yi rantsuwa da Annabi. Kullum wanda yake da dattin zuciya sai ce kun ji ko baya son Annabi, baya ƙauna Annabi, wato annabi ma bai isa a rantsi da shi ba, wato a gurin sa Annabi bai da daraja, sai kuma ya shiga tawilat. Kai kuma kana faɗar abin da kake faɗa ne wanda duk wani mai karatu mai ilimi ya san daidai kake faɗa. To haka aka yi wa Sheikhul Albani. Da haka duk lokacin da ka an ce malam wane ya faɗi kaza, ko abokin faɗan ka ne, ko ma ka karanta. In ka da wannan uslubi za ka samu jin daɗi. Ko rubutu kake yi za ka ɗauko magana, in dai ba gamsuwar ta kai gamsuwa da malami ba, ko ma asali. Wannan zai baka dama ka fahimci abubuwa da dama. Wani sa'in magana ce za a ɗauko sai a cire can, a cire can, a rakaɓa ta, sai a ce ai ya ce kaza, alhali shi kuma ba haka ya faɗa ba. Sannan ma malamai suna cewa a babin munazara, Idan mutum raddi yake yi, to ba a ɗaukan aƙidar mutum ta hanyar raddi. Dan mai raddi yana faɗan wata magana ne da in ba raddi yake ba zai faɗe ta ba. A raddi ne yake faɗarta, in ba a raddi ba ne ba zai. Shi yasa kakka zo littafin mutumin da yake raddi ka ce a nan kuma za ka cicciro wasu aƙidu nashi, za ka zalunce shi. Domin me? A lokacin raddi yake ba suka. Yanzu misali, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, kowa yadda malami ne, Baƙillani babba, ya je wani gari, garin Kiristoci ne suke so su wulaƙanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce masa an tuhumi na an tuhumi matar annabin ku da alfasha, da haka kaga tuhumar ta ma ake, mu muna shakka. Kun ga annabi suke so su bata. Sai yake cewa ai a tarihi mata biyu aka tuhuma da irin wannan, ɗaya ta zo da ɗa, ɗaya ba ta zo da ɗa ba. Da haka wace tuhumar ta fi ƙarfi a kanta? Kaga su Kiristoci ne, yana so ya gaya ku koma tarihi na Maryam an tuhume ta ai ko ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Suna tuhumar ta ne ai da lalata ko a lokacin mai da ɗa ta zo da yaro a ɗauki a hannu, fa asharat ilaihi, sai ta nuna yaron. Annabi Isa ya magana ya wanke ta tsaf. Sai to nan Baƙillani da yake gaya musu haka ba fa yana sukan na Maryam ba ne, yana so ya gwada musu cewa in tuhumar za ku yi, inda gaske ku masu tuhumar ne, to ku bara ta kanku. Dan tuhuma ce bi, wannan ta zo da ɗa, wannan ba ta zo da ɗa ba. In tuhumar da gaske za ku tuhumci wancan. Amma shi aqidarsa ai bai yadda na Maryam ta yi wannan abu ba, domin in ya yadda ai ya zama kafiri, ya kafirta. Amma ai bai yadda ba, kaga babin munazara ne. To yanzu ba za ka zo kurin ka hukunta shi da wannan ka je ka ce wannan ba. To haka Sheikhul Islam a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa, Majmu'a Minhajus Sunna, da yake cewa in zaka tattauna da dan Shi'a, ali riga khawarijawa ka sa. Kun san khawarijawa ba sa son Sayyidina Ali, sun kafirta, sun zage, sun bata shi. To in ka ari wannan riga ka sa, ba da za dan Shi'a ya iya kare Sayyidina Ali sai in ya aro riga ka ta sunna ya sanya. Ba zai iya kare shi ba sai in ya ɗauko uslubin Ahlus sunna. In ku ya ɗauko uslubin Ahlus sunna, to dole kuma ya da Abubakar da Umar. Shine abin da ya faɗa. Ya kuma ka misalai na irin wannan. Domin ba khawarije zai zo ce Sayyidina Ali nan faɗan da yayi, yaƙin da ya da Muawiya san duniya ne. Ya za ka kare shi kai dan Shi'a? Dole yanzu ka koma ka ce ai hadisai sun tabbata ga falalar shi ga yadda yake, to shi ma Abubakar da Umar hadisai sun tabbata ga falalar shi ga yadda yake. To shine irin wannan misalan da yake barwa. Almuhim dai abin da ya sa muka dan faɗaɗa ita wannan matsala ta gina masallaci akan kabari, mun san akwai masu ganin cewa ba laifi ai, har suna ganin cewa ma duk inda yake makabarta za su yi masallatai, ka ji mutum yana ta ƙoƙari. Sai dai gurin da ya zama makabarta ce shekara aru aru ya wuce ta yadda ma in wani zo ba zai gane ba, kun ga wannan gurin ya tashi daga makabarta. Wasu malamai na iyakancewa da shekara 40, cewa in guri shekara 40, amma magana rajiha ba yawan shekarun ake kallo ba, yanayin yadda gurin yake. Yanzu ba maki nan da muke zaune makabarta ce, amma lokacin da aka zo a gina masallacin nan ai ba wani abin da ke gwada makabarta ce. Dan Allah ya ce alam naj'al al-arda kifata ahya'an wa amwata, yadda ƙasa muka fito daga cikin ƙasa kuma cikin ta muke komawa. Ba ma kenan kabarukan wasu mutane da sun rayu shekaru da dama sun wuce. To wannan a shari'a idan a gurin ya riga ya zama ba makabarta ba ne, an daina binne mutane, ya disha shi, ya zama wannan, kai ma in ka zo ma ba za ka isa ni ba, to ba laifi. Amma dai inda kowa zo zai ce a nan makabarta ce, kowa zai zo ce to ba halatta ka je gina masallaci a gurin. Kana ginawa za a zo ana yin wani abin dan wanda yake cikin kabarin. Idan masallacin ne aka fara ginawa, daga ba aka binne mutum a ciki, sai a cire mutum a canza mai guri. In kuma makabartar ce ta riga masallacin zuwa, sai a rushe masallacin, a bar makabarta a gurin, domin ba haɗa wannan. Duk abin da zai kai zuwa ga shirka a musulunci toshe shi ake yi, toshe ko ba komai. Ka zo masallaci ka binne wani mutum da ake ganin ba Allah ne, to wata nan zaka samu ana bauta mai. Wannan misalai suna nan da yawa. Mutum ya je Egypt zai ga irin wannan, ya je Syria zai ga irin wannan kabarka ɗin an mai da gurin gurin bauta. Ana kawo, ka ga wani ya ja rago ya kawo, wani ya zo da saniya, wani ya zo, wata zo da kaza. Alƙawarin da muka yi walewa ne in muka samu lafiya za mu cika, gashi mun kawo. Ana zuba wasu suna ɗebewa. Dama in ka je Iran fa haddis wala haraj, duk inda wani kabari yake an bai da shi gurin bauta da gurin neman kuɗi da me. To shi yasa Allah sai ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da yana cikin masallaci sai Allah ya bashi kariya. Dan manzon Allah ya addu'a ce Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad, Allah kada ka sanya kabari na ya zama gunkin da ake bauta masa.
Wannan addu'a da manzo Allah ya sai Allah ya karɓa masa. Shi yasa yanzu da mutum ya je zai yi wani abu sai a ce yi gaba. Sai dai ya fito waje ya zage zagen shi, amma dai an hana. Saboda in ka za gama mutum ne zai zo da takarda katuwa yana karanta, ya Rasulullahi, wane ya ce in gaya maka fa abin nan bai samu ba, yana karanta. Wani an hana shi ma sai ya dukunkune ya wurga, ai shi ya isar da sako. Haka duk wannan jahilci. Manzo Allah ya ce mai mai salati, mai mai sallama. To alhamdulillah, wannan aiki da waɗannan bayan Allah suke na hana shirka a kabarin manzon Allah, har wani sufi babba a garin nan ya yaba musu, ya ce da su ne ba a san abin da za su yi ba. Wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u, gaskiya abin da ma wanda yake makiyinka bayan ya yake kewaye ce ya dawo ce lallai da wannan abin a gurin yake da ya ce mu da muke ce a shehun nan mu Allah ne, mu da muke ce a shehun nan mu san bi annabi, lallai da mu ne da ba san abin da za yi, kuma tabbas da su ne da ba san abin da za yi ba. To kaga wannan kariya ce, addu'a da manzo Allah ya karɓa. Allah ya ci gaba da kare wuraren ibadar musulmi. Allah ya raba mu da shirka da duk abin da zai kai mu zuwa ga shirka. Allah ya ganar da waɗanda ba su gane ba. Naktabi bi hadzal qadar, wallahu ta'ala a'lam. Bismillah.
Ba ta farko malam yana tana cewa ita ce ta sha maganin tsarin iyali, sai jini yake ɗan yi mata wasa, ya zo ya ɗauke. Ta ce to shin ya hukuncin ibadarta a wannan lokacin da jini yake ba?
Ba mu amsa tambayan nan ba? Mun amsa wannan tambayar, ina ji da ita akai. Mun yi bayanin cewa injini ya ɗauke har ya kai misali yini guda, to wannan tsakanin da aka samu tsarki ne. Misali yanzu jini ya ɗauke mata da bayan magariba har zuwa asuba jini bai dawo ba, ta yi sahur ɗinta ta fara azumi har sai da aka sha ruwa sai jinin ya dawo. Kun ga an samu akalla wajen awa 24 ko biye da haka. To wannan azumin ta yana nan, ba ta da matsala. Amma misali in ta ɗau azumi zuwa asuba sai jini ya dawo, zuwa azahar jini ya dawo, to kaga yanzu azumi ya lalace tunda jinin al'ada ya zo. Malamai suna cewa idan jini yana zuwa mace ya ɗauke, ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke, ya ɗan ba da wasu awowi ya ɗauke, ko ya kwana ɗaya ya ɗauke, suka ce za ta dinga ƙara kwanakin ne, ma'ana za ta ɗauka tana jinin al'ada har sai ta kai kwana 15. Kamar yadda malamanmu na malikiya suke ambatawa, idan ya kai kwana 15 jinin bai ɗauke ba, suka ce to ta zama mai jinin cuta. Ma'ana mafi yawancin kwanakin da jinin al'ada zai bai ɗauke ba 15. Amma idan a wannan tsakanin wannan duk muna magana in kamannin shi na jinin al'ada ne. Amma misali jinin al'ada ya zo mata, ta yi kwanakinta ta gama ya ɗauki, ta ga alamun ɗaukiya da komai, ta yi wanka, ba lokaci sai jini ya zo mata, tana duba sai ta ga bai da alamun jinin al'ada, bai da kamannin jinin al'ada, bai warin shi da kamannin shi da komai ya canza, to wannan jinin istihaza ne, ba wata matsala. Amma in yana da alamun jinin al'ada to jinin al'ada ne. Da haka da ya zo sai a bar ibada, idan ya ɗauke sai a ci gaba da ibada. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم